Abu na ƙarshe, wannan yake cewa akar makallahu, 'yan kasuwa a yanzu sukan ƙara wa kaya kuɗi. Da ka je kasuwa sai a ce an ƙara kaya kuɗi, kuma alhali ba a haka suka sai abun ba, amma ana tsammanin abu zai tsada sai a ƙara kuɗi. Tsofan kayayyakin sai su rinka sai da su da kuɗi mai tsada. To a nan gurin tabbas yana faruwa. Asali dai shine shi mutum idan ya sai kaya, ko nawa ya sayar da shi, yana da dama, ai kayan shi ne. Wannan abin ya sayi shi ₦100, sai ce shi 500 zai sai da shi. In za ka saya ka saya, in ba za ka saya ba ka bari. A wajen Allah haka ɗin da ya yi, ya sai da shi 500, ba laifi ya yi ba, don shari'a ba ta ƙayyade riba ba a matakin farko, kuma ba riba ba ne. Kamar yadda wasu ke cewa wai duk wanda ya sai kaya ninka masa farashi wai ya ci riba. Wannan karatun jahilai ne, ba riba ba ne. Ma'ana mai saye da sayarwa yana da yancin ko nawa ne ya sai kayan shi. Gida ne ka je ka saye shi ₦5 miliyan, ka zo ka ce miliyan 50 za ka siya. Wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bari. In an siya a haka ba haramun ka ci ba, kuma riba ce ka ci. To amma abin da zai baka matsala ɗaya shine hadisin da manzon Allah yake faɗa cewa inna Allah yuhibbul abda samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah yana son bawa ɗan kasuwa mai sauƙi in zai siya, mai sauƙi idan zai sayar, mai sauƙi zai biya bashi ko za a biya shi bashi. Kaga wannan Allah ya sifanta ɗan kasuwa mai sauƙaƙa wa al'umma cewa yana son sa. Sai malamai suka cewa duk ɗan kasuwan da yake tsananta riba yawaitawa to baya cikin falalar wannan hadisin, kuma bai shiga layin waɗanda Allah yake son su ba, ya shiga tsanantawa. Manzo Allah ya ce man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim, wanda ya lazimci wani lamari na al'ummar mu ya tsananta musu, fashkukillahumma alai, Allah ka tsananta masa shi ma. Ƙare-ƙaren farashin kayayyaki da ake yanzu yana da cikin dalilin da ya sa mutane suka shiga cikin kunci har abin da bai kai ya kawo ba. Yanzu mutum yana da buhun shinkafa tirela 20, yana sayar da ita 40,000, 40,000, 40,000, sai ji an ce ai dala ta ƙara kuɗi. Shi fa ba zuwa ya je siyo kayan ba, yana da ita a sto yana sayarwa, dala ta ƙara kuɗi. Wai yanzu jira suke har 'yan wafa ake bugawa, yau dala nawa ce, da an ce yau ta kai ɗari da kaza, dubu da kaza, kawai haka kawai 'yan kasuwa kawai sai su ce kaya ya ƙaru. Yanzu kullum in ka shiga kasuwa sai sun ƙara farashi. Za ku yi ta tara kuɗin amma bai zai albarka ba. Asali shine yanda ka sayi kaya, ai daman da ka saye shi a farko ₦5,000 kana sai da shi 6,000, ai ka ci ribar 1,000. Ka ci gaba da sayarwa ka taimaki al'umma annabi, baka taimaka wajen ruruta wahalar da ake ciki ba. To sai aka ƙara, sai ka ƙara, aka ƙara, sai ka ƙara, aka ƙara, sai ka ƙara. Hujjarsu da suke cewa to ai su ma in sun tashi sarowa da tsada za su siya. Ah, to daman ɗan kasuwa ba da iya jarinsa ba, abin da yake da shi shi zai siya ba. Mutane su ne za su baka jarin ka tsananta musu, shine za ka samu jarin da za ka siyo kaya. Yanzu wannan littafin ka siye shi ₦5,000, kana sai da shi 5,500, sai dala ta hau, ta hau, ta hau, ta hau, wanda ije saro shi a kasuwa can sai ya saro shi a 8,500, shi ya zo yana sayarwa a 9,000. Yanzu adalci ne kai da ka saye shi a 5,000 kana sayarwa 6,000, kai ma ka mai da farashinsa 9,000? Adalci ne? To haka suke yi, da mai tayil, da mai siminti, da mai omo, da mai magi, da mai iyalan bello, kar ka cire kowa. Wannan shine wahalar da muke ciki. To magana tsada kuwa a Najeriya, ni dai a iya sani na a tarihi da na sani iya 'yan shekaru na, ba a taɓa yin wani yanayi da ake bala'in tsada da hauhawan farashi ba irin wannan yanayin da muke ciki. Ina so in gaya wa 'yan Najeriya, ku lura da wani abu, kullum halin ƙasan nan daɗa lalacewa yake. Da mun kuɓuta daga wannan shugaban muna zagi, ba mu yadda ba, ba ma jin daɗi, ba mu yadda ba. In muka tsunduma hannun wani sai mu kama wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Yanzu dai gashi kuna ganin abin da ke faruwa, ko ba ku gani ba? Ba kuna gani ba?
Yaudara, cin amana, 'yan siyasa, Allah ya isa. Ba su da kirki, ba su da kirki sai wanda Allah ya kuɓutar a cikinsu. Ba a san ma ana wahala ba. Komai bala'i, duk abin da ka taɓa tsada. Yanzu 'yan Nijar sun fi mu jin daɗi, 'yan Kamar sun fi mu jin daɗi, 'yan Chad sun fi mu jin daɗi, 'yan kaza sun fi mu jin daɗi. Ba price control, ba kamar ba gwamnati. Ba sa iya komai akan harkar ƙayyade farashi, ba sa iyawa. Kuma waye mai wahala? Talaka. Shi wancan yana da kuɗi, wancan yana da gwamnati a hannunsa, yana da kaza. Muna shaidawa hukuma, muna gaya muku, wallahi halin nan da Najeriya take ciki, matuƙar ba ku tsayar da wannan hauhawan farashin ba, muna jiya muku tsoron abin da zai biyo baya. Wallahi za ku zo mulkin shi kansa, wallahi ba ku ji daɗin shi ba. Mu ne a yake mulka ko? Mu ake mulka. Bala'in ya isa. Komi ya zama bala'i. Masifar ta isa. Yanzu mai kawai da mutane za su zuba a mota ba su iyawa. In ka hau mota za ka je Kaduna, za ka je Abuja, wallahi titin ba mutane malam. Duk hanya ta ɗauke malam. Irin su hanya Maiduguri nan, kai da ka san mutuwa aka yi. An daina ya hawa motoci ana yawo malam. Yanzu motoci a gari larura, duk wanda kaga yana murga mota ba yadda zai, larura ne. Kana cika mai tankin mota ka naira 9,000, yanzu sai ka ba da naira 49,000. Wannan wani irin tunani ne wannan? Wace irin ƙasa ne wannan? Da haka 'yan kasuwa suke da 'yanci kowa. Da haka ku daina zagin gwamnati 'yan kaɗai, har 'yan kasuwa masu masu an zage su, tunda ba sa tsoron Allah. Babu tausayi, ba jin ƙai. Kaɗan ne za ka ga ya riƙe maka farashi. Ka san me ake yi? Mutum yana da kayan naira miliyan 100, ba zai sai da kayan ba sai ya buga kasuwa, ya yau nawa take, sai ka ce dala ce a hannunsa yake siya yake sayarwa da ita. Haka suke wa mutane, zalunci da rashin tausayi da rashin kai, ba daɗi. Ai yanzu na gaya maka, buhun shinkafa ne ka siyo shi a naira 40,000 40,000, ya koma naira 70,000 70,000. Wani ya je ya siyo shi a 70,000, 67,000, ya siyar 70, ya ci uku. Kai kuma ka siye shi a naira 30,000 da wani abu. Yanzu kai in an barka tsakaninka da Allah, gaban Allah ka tsaya gaban Allah, wancan ya tsaya gaban Allah, daidai kuke? Ya za ka zo abin da ka siye shi naira 35,000 kana sayar da shi naira 70,000 da wani abu, wai saboda farashi ya ɗaga? Haka suke ta yi. Gashi dai suna tara kuɗin, kuma Allah bai hana su hawan jini da ciwon suga da ciwon kafa ba. Mutum ya gama tara kuɗin, Allah ya jarabe shi da wani ɗa fitinanne, ko ya jarabe shi da mata fitinanne, Allah ya hana shi kwanciyar hankali. Ku ta tara kuɗin, gashi nan dai. Komi komi, har wadda ba 'yan Najeriya ba ma fa, yanzu nan 'yan China ne fa suke harkar dutse, suke harkar fasa dutse, kawai sai su ƙara kuɗi kawai. Kowa ma abin da ya ga dama ake a Najeriya kenan, haka ake kawai. Gwamnati ya kamata ta jiya, wallahi al'azimu kuna zalunta mutane, kuma ana shiga hakkin mutane. Kuma wallahi tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan sana, na rantse muku da Allah ɗaya, halin da talakan Najeriya ke cikin, matuƙar ba ku kawo gyara ba, wallahi sai kun tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ku. Wannan Allah shine shaida, abin da muka sani kenan. Amma masifar ta isa, shine kawai. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.